To jama'a, barka da wannan lokaci daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Akalla mutane biyu sun hallaka a Kamaru yayin da aka koma zanga-zanga nuna adawa da matakin tilasta amfani da Faransanci a yankunan Ingilishi. Ana ci gaba da jiran sakamakon zaɓen Ghana, shugaba John Mahama ya yi kiran a kwantar da hankali kuma ya ce zai amince da sakamakon.
This is my wedding picture.
Akwai kuma hira da wata mata a Najeriya wadda ta ce ta fuskanci musgunawa da kuma kyama saboda ba ta haihuwa. A Kamaru an ƙara yin mummunan artabu tsakanin 'yan sanda da wasu mazauna yankunan da ke amfani da harshen Ingilishi. Shaidu sun ce mutane akalla huɗu sun hallaka a zanga-zanga nuna kyamar gwamnati a birnin Bamenda. A watan jiya ne aka soma tashin hankalin sakamakon matakin da gwamnati ta ɗauka na tilasta amfani da Faransanci a ɓangaren Ingilishi. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Masu zanga-zanga kenan a wajen wani asibiti da aka kwantar da 'yan uwansu suna sara wa tutar da ke alamta Jamhuriyar Kudancin Kamaru. Suna kuma wulaƙanta tutar Kamaru a yayin da ake ci gaba da kiraye-kirayen raba ƙasar. Jama'a sun bazama a titunan garin Bamenda ne bayan 'yan sanda sun buɗe wuta akan masu zanga-zanga. Rigima ta kaure bayan da wasu matasa suka ƙona tayoyi suka kuma yi yunƙurin hana wani taron jam'iyya mai mulkin ƙasar. Tashin hankalin ya kuma kai ga ƙona wani ofishin 'yan sandan ƙasar. Shaidu sun ce akalla mutane huɗu ne suka mutu, wasu rahotannin da ba a tabbatar da sai hancinsu ba kuma sun ce 'yan sanda ma na daga cikin waɗanda aka kashe a lamarin. Ana amfani ne da Faransanci a yawancin lardunan ƙasar 10, rigima kuma ta fi kamari ne a lardunan ƙasar biyu inda ake amfani da Ingilishi. Mazauna lardunan na cewa an maida su 'yan bora. Ko a watan jiya ma an kashe akalla mutum ɗaya bayan da lauyoyi da malaman makarantu suka jagoranci wata zanga-zangar nuna adawa da tilasta yin amfani da turancin Ingilishi a makarantu da kotuna. An tura ƙarin dakaru domin kawo ƙarshen rigimar, sai dai har yanzu yawancin mutane na cikin tashin hankali. Gwamnati ta ce a shirye take ta hau teburin tattaunawa da masu zanga-zangar, sai dai ta sa sharaɗi, babu maganar a ware.
To bar kuma mu je Ghana, inda al'ummar ƙasar ke jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Laraba. Hukumar zaɓe dai ta ce har yanzu tana ci gaba da tattara sakamakon. To amma tuni kowace daga cikin manyan jam'iyyu biyu na ƙasar ta yi ikirarin cewa ɗan takararta ne nasara. Sai dai an buƙaci jama'a da su kwantar da hankali su kuma rungumi ƙaddara da yadda sakamakon ya kasance. Ga dai ƙarin bayanin da Yusuf Ibrahim ya kasai ya aiko mana daga birnin Kumasi.
Har kusan maraicen yau Juma'a dai, hukumar zaɓen Ghana bata kai ga bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi ba a ranar Laraba. Sai dai kawo yanzu ita hukumar tana cewa tana jiran wasu sakamako ne daga wasu mazaɓu, sannan kuma tana jira sauran wakilan jam'iyyu sa hannu akan takardar sakamako wanda take cewa wannan shi janyo mata tsaiko. A ɓangare ɗaya kuma ana ci gaba da kiraye-kirayen cewa hukumar ta bayyana sakamakon zaɓen. Alal misali, ƙungiyar tarayyar Afirka da ke sa ido akan zaɓen ta kira ga hukumar zaɓen ta bayyana sakamakon. Su kuma nasu ɓangaren su, wato 'yan takarar manyan 'yan takarar da suka yi takara a cikin zaɓen, wato Nana Akufo Addo na jam'iyyar NPP da kuma John Mahama na jam'iyyar NDC, duka sun kira ga magoya bayan su cewa su kwantar da hankali a ba hukumar zaɓen ƙarin lokaci domin ta kammala aikinta.
To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanan akan sakamakon zaɓen Ganar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojan Najeriya ta ce akalla mutane 30 sun rasa rayukansu a wani harin da ake jin 'yan Boko Haram sun kai a garin Madagali na jihar Adamawa. In ji wani kakakin sojojin, wasu mata biyu 'yan ƙuna bakin wake ne suka tarwatsa kansu a wata kasuwa da ke cike makil da jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu rahotannin da ke cewa ɗaruruwan mazaje a Siriya sun yi ɓatan dabo bayan sun tsallaka zuwa yammacin birnin Aleppo da ke hannun gwamnati. Majiyoyi a can sun shaidawa BBC cewa an yi awon gaba da wasu mazajen don a yi musu tambayoyi.
Su kuma waɗanda ba su yi aikin bautar ƙasa na dole ba an kai su barikokin soja. 'Yan majalisar dokokin Koriya ta Kudu sun kaɗa ƙuri'a tsige shugaban ƙasar Park Geun-hye. 'Yan jam'iyyar ta masu yawa sun kaɗa ƙuri'a a tsige ta, wanda hakan ya tilasta mata sauka daga shugabancin. Ana zargin Miss Park da ƙyale wata ƙawarta ta taka rawa a fagen siyasa ba bisa ƙa'ida ba. Rashin haihuwa ga mace babbar damuwa ce. A Najeriya, wasu alƙaluma na Hukumar Lafiya ta Duniya sun nuna cewa kashi 10% na ma'aurata ne ke fama da irin wannan matsala. To a ci gaba da shirinmu na mata 100 murya rabin al'ummar duniya, BBC ta gana da Victoria John a ƙauyen Lakushehe da ke Jos, wadda ta yi zargin ta fuskanci musgunawa da kyama saboda ba ta haihuwa. Ga dai rahoton Ummul Khair Ibrahim.
Victoria John ta tsinci kanta a cikin wani irin hali na kuncin rayuwa, ba za ta iya haihuwa ba.
To, mun je asibiti daban-daban har guda uku. Sannan sai aka gano haihuwa kan ba zan iya haihuwa. Daga nan dai matsala ya taso, ɗaya baya jiran ɗaya. To, ya tada hankali a gida kowane lokaci faɗa, kowane lokaci faɗa dai a gida. Gaskiya ba salama, ba na samun salama wurin shi.
A wasu lokutan rashin haihuwa ba kawai wanda ke fama da shi ya shafa ba, har ma da na kusa da shi. Victoria ta kasance cikin rayuwa mai daɗi a farkon aurenta. Amma sai komai ya sauya a lokacin da likita ya sanar da su cewa ba za ta iya haihuwa ba. Har ta kai mijinta ya yi ƙoƙarin kashe ta.
Ya takura mun da ya kai wani lokacin da shi da kanshi yana so ya ɗauka raina. Muna kwanciya sai ya ɗauke jikin shi gaba da ya zo ya danna mun fuska na. Ya danna ni bana numfashi. In sake numfashi babu, in sake numfashi babu. Da taimakon Ubangiji ne kawai na kubce a hannun shi.
Rashin haihuwa na ɗaya daga cikin dalilan da ke haddasa mace-macen aure a Afirka. A ƙauyen Lakushehe da ke wajen birnin Jos da ke tsakiyar Najeriya, Victoria John na ɗaya daga cikin matan da suka ɗanɗana ɗacin wannan lamari. A Najeriya ana kallon haihuwa a matsayin wani abu wajibi. Waɗanda ba sa iyawa sukan fuskanci wariya da ƙyama ba ma a cikin al'umma kawai ba har ma a gidajensu.
Infertility affects 10% of couples in Nigeria and is actually increasing.
Kashi 10% na ma'aurata a Najeriya na fama da matsalar rashin haihuwa, kuma a zahiri yawansu na ƙaruwa, musamman ma a ɓangaren maza. Kashi 40% na matsalar daga maza take, haka ma a ɓangaren mata. Ragowar kashi 20 kuma daga duka ma'auratan ne.
Yanzu haka a ƙauyen Lakushehe, Victoria ta fara sabuwar rayuwa. Ta fara kasuwanci tana sayar da kananzir. Tana tanadin kuɗi ta koma jami'a. Kuma tana fatan ta kafa wata gidauniya da za ta riƙa taimakawa mata masu fama da irin lalurarta. Ummul Khair Ibrahim, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta Ummul Khair ɗin ta yi ƙoƙarin jin ta bakin tsohon mijin Victoria ɗin, amma haƙata bata cimma ruwa ba. A fagen wasanni kuma, binciken da aka gudanar kan batun shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari a tsakankanin 'yan wasan motsa jikin Rasha ya nuna cewa 'yan wasan fiye da 1,000 suna da hannu dumu-dumu a wani shirin yin ruwa-ruwa na akalla shekaru 4. Kwamitin Olympic ya yanke shawarar gwada dukkan samfarin jini da dai sauransu na Rashawa tun daga wasannin London na 2012. 'Yan sanda a nan Birtaniya kuma sun ce a binciken da suke yi kan batun yin lalata da matasan 'yan ƙwallon ƙafa, sun gano mutane 83 da za a iya zarga da aikata laifin. Yanzu majalisar shugabannin 'yan sanda na ƙasa an ambato sunayen kulob kusan 100 game da zargin yin lalatar. Tsahin 'yan wasan ƙwallon ƙafa da yawa sun hito fili sun bayyana irin abubuwan da kociya daban-daban suka yi musu. To a gasar Premier League ta nan Ingila kuma, a ƙarshen makon nan za a yi karawa iri-iri. Gobe Asabar Arsenal za ta fafata da Stoke City, Leicester kuma ta tunkari Manchester City. Ran Lahadi kuma Chelsea ta gaba a rukunin za ta kara da West Brom. Dan wasan tsakiyar Chelsea Nemanja Matic zai koma fage bayan jinyar da ya yi. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Ashitu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.